Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ila a karo na bakwai. A ɗazu mun gabatar muku da shiri na musamman game da wannan batu da halin da ake ciki, game da tsokaci game da tarihin mamayar Isra'ila ga Falasɗinu. To yanzu kuma na tafa da muhimman abubuwa kamar haka. Abu na farko da za mu tattauna akai a taƙaice shine halin da ake ciki zuwa yanzu a yaƙin Hamas da Isra'ila. Abu na biyu, jawabi game da wannan yaƙi daga bakin Profesa Mansur Isa Yelwa, wanda ya tsokaci game da wannan abubuwa da suke faruwa na zalunci da ake wa ainihin Falasɗinawa tare da ɗagawa da su Isra'ila ke yi a ban ƙasa zuwa yanzu. A cewar malam, tun da jimawa Sheikh Ahmad Yasin gabanin a kashe shi ya taɓa hasashen cewa wato Isra'ila wa'adinta ya kusa cika, duba da wasu ayoyi da shi malam ya kawo a matsayin hujjoji akan haka, cewa alkawarin Allah ne, duk abin da suka yi dama Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Wala Allah malam yana ishara ne zuwa ga ayar cikin Suratul Isra wacce take a ƙarshen shafi na farko. Muhimmin abu na uku shine jawabin Malam Abdul Muttalib Gidado, shi ma dai magana ce akan wannan yaƙi na Syria, inda malam ya tsokaci game da abubuwan da suka faru da danniya da aka yi wa Falasɗinawa da haɗin kan turawan mulkin mallaka aka ƙwace yankin su aka baiwa Isra'ilawa. Malam ya tsokaci kan wannan batu tare da jinjinawa jarumtar su Falasɗinawa, cewa zaluncin da ake musu ne yasa ƙarshe idan su ya rufe, sun san duk abin da zai iya biyo baya na rusa musu gine-gine da kai farmaki a kansu da dukkan wani ƙalubale da za su iya fuskanta, amma kuma suka siyar da ransu domin ƙwatar 'yancinsu. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna, za mu gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A daidai lokacin da yawa daga cikin ƙasashen musulmai waɗanda ya kamata su yi magana suka ja bakin su kai shiru game da abin da Isra'ila take yi wa Gaza. Shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan bai yi shiru ba, yana ta magana a kai, kamar da ashirin da muka gabata muku ɗazu mun kawo muku tsokacin sa kan wannan batu tare da nuna cewa a ba su 'yancin su na su kafa yankin su tare da mayar da birnin Kudus a matsayin babban birnin Falasɗina. Wannan shine zai kawo ƙarshen rikicin Gabas ta Tsakiya. Hatta shugaba Putin mun kawo muku abin da ya faɗa na Rasha game da wannan batu, cewa mafita shine a ba su 'yancin kansu, tare da nuna jin ciwon sa game da abin da suke faruwa. A wani rubutu da na ga an yi cewa Putin ɗin ya ce akwai yiwuwar cewa wannan abubuwan da suke faruwa ba za su takaitu a cikin wato tsakanin Yahudawa da Falasɗinawa ba, abin da zai iya faffantsama ya shafi wasu ƙasashe da ke maƙwabtaka. Domin kamar yadda ya ishara ɗin, za mu ga zuwa yanzu akwai ƙasashen da abin yake nema ya shafe su, kamar Turkiya, kamar Misra. Duba da kasancewar akwai wani jirgi da Amurka ta harbo na ƙasar Turkiya wanda zai kai tallafi ga Falasɗinawa. Haka zalika ƙasar Misra ta yi ci alwashin za ta ba da tallafi ga Falasɗinawa, kuma Isra'ila ta gargaɗe ta. Duk da haka Misra ta yi watsi da abin da ta fuskanta na barazana daga Isra'ila, ta aika da wancan tallafi wanda aka ce wannan tallafi in zaka ya kusa isa zuwa ga Falasɗinawa. Haka zalika za mu ga cewa ƙasar Jordan, akwai ƙungiya mai ƙarfi daga cikin ƙungiyoyin musulunci na ƙasar Jordan, sun yi wata gagarumar zanga-zanga, inda a cikin zanga-zangar suka yi barazanar cewa inda aka ce za a taɓa Gaza ko za a shafe Gaza ko wani abu da makamancin haka, za su ɓalla iyaka, za su ainihin kutsa. Haka zalika sun yi kira ga Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila, da ya koma yankinsu na Turawa, wannan yankin Laraba ne ba nasa ba ne, da dai wasu maganganu wanda ya yi yayin da suke gabatar da zanga-zanga. Duk wannan yana nuna maka idan wannan yaƙin ya ci gaba da tafiya haka, Amurka ta ci gaba da ba da tallafi ga Isra'ila, Isra'ila ta ci gaba da abin da take, to fa komai yana iya faruwa tsakaninta da sauran ƙasashe. Wataƙila yaƙin Siriya da ya gabata wanda ya faru 1967 yana iya maimaita kansa a wannan lokaci.
To wannan wa'adi ne yake kusa ya zo ƙarshe. Waɗansu malamai waɗanda Allah ya ba su ilimi na firasa sun tsinkayo wani abun da yake nuna alamar rushewar daular Isra'ila, wa'adinsa ya zo yanzu. Wani shahararren malami wanda ya rasu lokacin muna jami'a a Madina, Sheikh Ahmad Yasin, wanda lokacin rasuwarsa shine mafi shaharan malami mai da'awa kuma dattijo a ƙasar Falasɗin. Isra'ila ta turo da jirgin yaƙi, ya fito daga sallar asuba a ranar Juma'a, bom ya sauka a kansa ya dagargaje, ya yi shahada. A masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Almasjidul Haram aka yi masa salatul ga'ib.
Ina cikin lokacin da muka yi masa salatul ga'ib. Ɗaya daga cikin abin da ba zan manta ba, wanda yanzu aka ga ɗan wani gajeren video clip da aka ɗauka na daga gidan talabijin na Al Jazeera da ta yi hira da shi a 1999, ake tambayarsa dangane da daular Isra'ila. Ya ce daular Isra'ila za ta rushe, kuma duk abin da take yi cika wa'adi ne na Allah da Allah ya bata wanda za ta yi. Kuma in ka ga barnanta bai gama cika duniya gaba ɗaya ba, to bata gama ba. Ce duk abin da take yanzu wasa ne, barnan zai ƙara yawa. A lokacin 1999 kenan. Ya ce saboda Allah ya riga rubuta la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna uluwan kabira, zai zama duk duniya ko ake ji. Za ku mamaye economy duniya, za ku mamaye security na duniya, za ku zama abun tsoro a duniya. Shine ma'anan wala ta'alunna uluwan kabira. Za ku samu ɗaukaka da kowace ƙasa ke nema za a baku. Ya ce to tsari ne na Ubangiji a sunnarsa kauniya, sai ka kai ƙarshe kafin yake rusho ka. Ya ce wannan ya yi kama da faɗin Allah ta'ala, Allahu alladhi khalaqakum min da'af thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Allah ya halicce ku daga yaranta, kuna da rauni, baka iya komi wa kanka, da uwarka za ta barka mutuwa za ka yi. Amma sai gashi sai Allah ya sa ka yi ƙarfin da kai kuma kafi uwar taka ƙarfi. Amma daga ka kai haka kuma sai ka fara rusowa, thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa Shayba. Sai daga baya sai ka zo ka koma rauni kuma ka koma tsofo. To ya ce kamar irin haka ne Allah yake da dauloli, musamman dauloli na zalunci. Yace abinda muka fahimta daga Alkur'ani shine shekara 40 40 ne kaiwa kurewa na ƙarfi. Duk wata ƙasa da za ta zama super power, to za ta yi shekara 40 ne tana cin gajiyarta. Daga baya sai ta sauko, sai wata kuma ta ɗauka. Saboda Allah bai yi alkawarin akwai ta empire ko civilization da shi kaɗansa zai ci moriyan duniya ba. Rarrabawa ake yi, wannan ya taɓa, wannan ya ɗana. Sai yake cewa na fahimci wannan ne daga faɗin Allah ta'ala, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Mutum ya kai ƙarshen ƙarfinsa kuma ya kai shekara 40. Sai ce to kaiwa ƙurewan ƙarfi shekara 40 ne. Ya ce to daga 1947 da aka kafa daular Isra'ila bayan yaƙin duniya na biyu, ya ce ta yi shekara 40 ɗinta tana rarrafawa tana tashi ne. Sai an taimake ta, sai an kama ta aid daga waje, daga wane ne, ana ta yi ana rarrafenta daga nan zuwa 1987. Kaga shekara nawa kenan? 40. Sai ce to yanzu da yake magana ce yanzu shekara 12 kenan. Ya ce kaga Isra'ila ta fara barna, ta fara yaƙe-yaƙe, ta fara musgunawa Palestine, ta fara invading ƙasashe, ta fara occupying filayensu. Ya ce to za ta ci gaba da girma kuma barnan zai yi yawa. Ya ce sai ta kai shekara 40 masu zuwa, ya ce zuwa 2027. Ba shi ne an ƙara shekara 40 ba? Ya ce to daga nan kuma za ta rushe. Ya ce kuma ka jira da yardar Allah za ka gani. Yanzu gashi muna kusa da 2027, gashi kaga an fara, in Allah yadda sai an gama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To bayan waɗannan jawabai na Profesa Mansur Isa Yelwa, bari mu gabatar muku da jawaban Dr. Abdulmuttalib Gidado game da wannan abu da yake faruwa, inda malam ɗin ya tsokaci game da yanda turawan mulkin mallaka suka yi fin ƙarfi, aka keta ƙasar Falastinu, aka ba Isra'ila mahallan da ba nasu ba ne, kuma ƙarshe suka zo suke tutiyar cewa su suke da ainihin iko da gurin. Hakan ce ta sa 'yan ƙasar suka siyar da ransu duk da abin da za su iya fuskanta na ƙalubale, amma kuma suka kutsa domin ƙwatar 'yancin kansu.
Yanzu irin yaƙin nan da ake na Hamas, a ce mu duk ƙasashen Laraba an buɗe su duk asusun taimako, mu ma nan da asusun taimako mu taimaka musu ta hanyar da zai je zuwa gare su. Tunda kowa ya san rigimar Hamas, rigimar Falasɗinawa da Isra'il rigima ce ta ala asasin din, ta addini ce. Shi yasa Falasɗinawa ba sa duk abin da zai same su. Ina ganin mutane da yawa a Facebook suna rubutawa, ai sun san sun tsangwalo wa kansu, sun taɓa Isra'ila, gashi nan ana ta rugurguza gidansa, ana kashe su. To sai me? Sun fi ka sanin Isra'ila, kuma sun fi ka sanin me za ta yi suka taɓo ta. Kai da kake nan kawai matsoraci da kake nan, su sun fi ka sanin Isra'ila, sun fi ka sanin Falasɗina, sun fi ko Hamas ɗin nan da Kata'ibul Qassam da Jihadul Islami da duk fasa'il na wannan sun fi ka sanin suwaye Isra'ila.
Kuma sun fi ka sanin ɓarnar da za su musu, kuma sun fi ka sanin rushe gidajen da kashe mutanensu da za su yi. Amma ba suka fara, su suka fara. Kuma ko a yanzu duk abin da Isra'ila ta wa Falasɗina, ai ta ji kunya. Tunda Isra'ila tana tamakar da Mossad, wannan intelligent ɗinsu na Mossad ya fi kowane intelligent, ya fi CIA, ya fi menene, ya fi komi, KIB na Ingila, ya fi dukkan wani intelligent na duniya. Amma aka yi in shi aka tsaga shi. A ranar 6 ga wata na ga ana hira da shugaban Mossad na Isra'ila, aka ce kun san da harin? Ya ce wallahi ba su taɓa sanin shiri ba, ko ɗaya ba su ga alama ba. Ya aka to suka yi defeating ɗinsu ko haka suka tsaga ku? Ya ce wallahi ba mu sani ba. Sun tashi ne babu labari ko hasashen duk ƙaryar da Isra'ila take yi na intelligent, na leƙen asiri da menene, an tashi da musu yaƙi ba su san yadda aka shirya ba. Kuma yaƙin ba a shiwa'i ba ne ba. Da wataƙila in bore ne ka ce a shiwa, a'a, tsarin da aka yi cewa ba shekara ɗaya ake tsara shi ba. Shi da kansa ya ce tsarin da Hamas da Falasɗin suka yi wannan ya nuna ya fi shekara ɗaya suna tsari. To me yasa ba ku gane ba? Sau da yadda suka raba abu, da jabahohin da suka raba mutane, fuskokin da za su je, da tanadin wanda za su rushe ginin katangar da aka yi, da wayoyin da aka da motocin da za a tafi a rushe, da waɗanda za su yi tasalluli cikin dare su shiga wajejen da su za a fara amfani da su, da tsare-tsaren da aka yi, in ka gani kai ka san cewa da yadda in an kama sojoji na Isra'ila yadda za a shiga da su, da muwasalan motocin da aka tanada da za su ebo bursuna su kai su wajen da ake tunani waje ne hassas, waje ne da in Isra'ila ta jefa bom ta gama da su, su cika wajen da 'yan Isra'ila Yahudawa. Duk wannan takhtidi kana ji da suka yi. Inda Isra'ila take so ta duka sai take so ta daka sai a nuno sojojinta 50 a wajen, za ta iya kashe su ne? Kawai yanzu ta baje kawai gidajen gari take zuwa tana ta rushewa, tana ta barna, tana ta rurrushe. Sun san duk za a yi haka, dan shi yasa suka yi hutun makaranta, shi yasa suka yi nafak, suka yi gidaje a rami a ƙasa. Lokacin da za a kai wannan harin na farko 6 Oktoba, 6 ga watan Oktoba, duk yawanci yara an shigar da su ƙasa. Amma Isra'ila bata sani ba. Abun mamaki, shugaban Isra'ila, shugaban Mossad yake cewa abin da ma yanzu ya jawo har muke tuhuma, ya za a yi mutanenmu ma da muke ba kuɗi su kawo mana rahotai a cikin Falasɗinawa, me yasa ba wanda ya mana wani abu? Ɗan jarida yake tambayar shi, yanzu kun shiga cikin warɗa, ba ku san me za ku yi? Ce mun shiga cikin warɗa, ba mu san ma me za mu yi ba, saboda abu ya an faji abu. Kuma duk da sun san Isra'il, sun fi ka sanin ƙarfinta, sun fi ka sanin mataimakenta turawan yamma, gashi nan duk sun haukace da duk cutar da ake musu. Amma ko banza yanzu dai duk Behudan da ya gudu a ƙasa da gudu ya kilomita 10 yana gudu ya tsira, ba zai dawo ƙasar Isra'ila ba. Wala tajidannahum ashaddan nasa. Ba zai dawo ba. Sannan duk wanda ake wa kamfen na duniya su taho, ba wanda zai zo. Yanzu duk inda aka lalata aka kashe wannan garin ba za a dawo da shi ba sai nan gaba. Ashe yanzu za su tseda tamaddud shigowar Yahudawa da ƙwace musu gonakai da gidaje da faɗaɗa ƙasarsu. Yanzu sun maida su sai an yi wajen shekara 20 za a ci gaba. Yanzu gyaran gidajen ma za a ci gaba, ba sabbi su zo ba. Ba sun ƙara tsaya. Ita kuma Isra'ila, kun san tsumuhat ɗin Isra'ila, Isra'ilal Kubra ce fa a gabansu. Isra'ilal Kubra a wajen 'yan Isra'ila har fa Madina, har Madina. Ka je ka duba kharit ɗin, map ɗin na Isra'ilal Kubra ka gani, har ga Madina ta shiga ciki, sai sun mamaye duk ƙasashen. To Gaza ma yanzu ta gagare su, shekara wajen 70 sun ƙarasa fita daga Falasɗin. Barantana su mamayo Suriya, barantana su mamayo Egypt, barantana su mamayo Jordan, barantana su mamayo har su kai Saudiya. Inda suke nan ɗin ma ya zama bala'i a wajensu. Ake tambayar shugaban Mossad, To kai, duk wannan a cikin minti 20 suka harba muku missiles 7,000. Ya missile ɗin nan 7,000 a minti 20 ya shiga Gaza, kuma kun kewaye Gaza? Ya ce wala ba mu sani ba, ko dai su suka ƙera ko kuma an shigo da musu da shi ta wani hanya, amma ba mu san yadda suka ƙera ba. Amma cikin minti 20 ɗin farko aka saki missile 7,000. Kuma tamin 6 ga watan Oktoba 1973 lokacin ne aka yaƙin Isra'ila da Larabawa. 6 ga watan Oktoba 2023 da suka ce su abin da suka bayyana a duniya za su yi zikira tuna yaƙin Oktoba 40 da shekara 40, ashe sun tanadi wani yaƙin, Isra'ila ba ta sani ba. Sai su ga ana ta ɗaura tutoci, ana shirin biki, ana sa ƙwayaye, suka sake kawai nan bushe-bushen su za su yi da raye-rayensu, za su yi bikin tuna da shekara 40, ashe wani sabon yaƙin ne za a ɓallo. Sun san duk abin da yake haka, kawai abin da suke buƙata daga gare mu addu'a. Addu'ar Allah ya ba su nasara, ya kare su, ya karya Isra'il, ya karya 'yan goyon bayan Isra'il. Abin mamaki, wasu daga cikin Kiristoci a Najeriya, na ji Fani Kayo ne, Kayo dai, wai yana cewa wai su Tinubu su yi Allah wadai da abin da Falasɗina suka yi. Ni ina mamakin Kiristocin Najeriya. Kiristocin Najeriya fa hajji suke zuwa Tel Aviv fa a rinka tofa musu yawu. Amma su wai suna nan suna goyon bayan wani Isra'ila. Mutane ganin kamar nasu ne Isra'ila da in ka ga Isra'ila ta nemi haɗin kai Kiristoci to akan musulunci ne. Kuma in ta gama da musulunci to Kiristoci za ta gama da ku. Ba wani Bayahude bai san komai ba. Ba wanda Bayahude ba ruwan shi da wani jinsi. Laisa alaina fil ummiyina sabilun. Ba ruwan shi da wani jinsi. Bayahude shi kaɗai ne sha'abullahi al-mukhtar. Zaɓaɓɓun bayan Allah su kaɗai suka cancanta su zauna a kan duk wanda ba Bayahude ba. A wajen Bayahude banza ne, jakki ne, ka ci kuɗin shi, ka kashe shi, su a ƙidarsu a wajen Allah ba komai. Amma wani sakare baki a nan gun ya rinka ihu wai Isra'ila yake so. Kuma tarihi ya nuna lokacin da Kiristoci suka mallaki Kudus, da Yahuda suka zo suka ƙwace, wani irin yanka ne ba su yi wa Kiristoci ba a Kudus, a Baitulaham, wani irin yanka ne a kanisarsu, a cocinsu mutum nawa suka kashe? Ku je ku karanta tarihi. Duk wannan musibar rayuwar ta duniya da kuke gani, Yahuda ne suka sata. Haka za mu ci gaba da addu'a a sujjadanmu, a ruku'unmu, a komai, Allah ya karya su tare da mataimakansu su Amerika da Turawan Yamma. Amerika shekaran jiya wazirin defense minister ɗinsu ya yi conference yana cewa Shahinat jirgin ruwa na mayaka na Ford ya taho, ya taho, jirage su zama taho, za su yi rada'i, za su yi menene, za su yi menene. Hamas ta fito ta ce ba sa jin tsoron su, ai mun san za ku zo, ku zo. Ya ce kafin shugaban Hamas na Tukur maktabin siyasi na Hamas yake cewa ai mun san daman za ku zo, ku zo. Ba abin da yaƙin da suka shiga ba sun shiga wani a ido a rufe ba, sun san wace ce Isra'ila, sun san me wa yake goyon bayan Isra'il, sun san suwa za su kawo Isra'ila gudunmuwa, duk sun sani. Amma ƙasashen musulmi suna nan suna ta cewa a tsagaita ruwa wuta, abin da su Dubai ma abin da suke ce abin da Falasɗina suka yi bai kamata ba, sun rushe gidajen Yahudawa. Ka duba gonakin mutane a ƙwace, a kore su, a hana su noma, a hana su komai, a gina wasu gidaje su zauna. Wai dan na zo na ce tashi, wai a ce ni ne ba daidai ba, wai ko musulmi ne dan uwana yake faɗa wannan. Gona ta ce fa iyayena da kakanni aka kore ni da ƙarfin tsiya, dan na rama na kore su, wai a ce wai ban yi daidai ba, amma su lokacin da suka yi ba a ce ba su yi daidai ba, saboda lalacewa shugabannin musulmi. Allah ka taimake su, Allah ka ba su ikon kare ƙasarsu.
Allah ka nuna mana ƙarshen Isra'ila da Turawan yamma. Allah ka taimake mu da taimakonka.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.